Salamu alaikum. 'Yan awaren Yemen sun jaddada ikonsu a babban birnin ƙasar. Rahotanni ma na cewa sun ƙwace fadar shugaban ƙasa. 'Yan sandan Isra'ila sun kame wani Bafalastini bayan da ya daɓa wa mutane tara wuƙa a wata motar bas mai zuwa birnin Tel Aviv a safiyar yau Laraba. Akalla mutane 42 ne suka mutu cikin kwanaki ukun da 'yan ƙasar Congo ke zanga-zangar rashin goyon baya ga shugabansu a lokacin da yake ƙoƙarin yin tazarce. Sai kuma ƙasar Sin, inda aka kori jami'ai huɗu daga aiki da kuma ladabtar da bakwai dalilin turmutsutsu da aka yi ranar jajiberin sabuwar shekara da ta janyo mutuwar mutane 36.
First, we stand united.
Daga ƙarshe, shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya yi amfani da jawabinsa na ƙasa wajen shelar kawo ƙarshen matsalolin kuɗi da ɓullo da tsarin da kowa zai amfani dukiyar ƙasar. Salamu alaikum.